Ina yi ma kawunanmu nasiha gaba ɗaya baki ɗaya, musamman ma a yanayin da muke cikinsa wannan lokaci. Na taba magana cewa akwai darussa da ainihin wannan yanayi da muka shiga cikinsa na coronavirus, tun daga farkon lockdown har zuwa yanzu da ake cikinsa, akwai abubuwa da za su canza da yawa na yanayin rayuwa. Bai kamata mu koma baya ba, ya kamata mu samu ɗauki dama a cikin wannan abubuwa domin samun ci gaba. Daga cikin waɗannan abubuwa da nake magana shine wannan yanayi ta social media. Na yi magana cewa in ba yanzu Allah ya kawo sauƙi ba da kuma yanayin da kasanmu take ciki, an yi ƙoƙarin lockdown, an yi ƙoƙarin hana irin waɗannan tarurruka, amma yanayin da kasan ke ciki da kuma yanayinmu kusan ba iya samun nasara ba. Da an samu nasara to kenan da wa'azuzzuka ya mutu. Saboda haka abin da ya kamata mu komar da hankulanmu shine yin wa'azuzzuka a kafafen sadarwa, social media. Wanda idan muka yi la'akari, wannan malamin da ya gabata yanzu nan, Malam Sani Alkanawi, sun yi zurfi a cikin social media. Duk inda ka buɗe social media za ka samu wa'azuzzukansa. Shi yasa ba sai ka zo gaban jama'a sannan ka shahara ba. Ba sai an zo gaban mutane, a'a, mutane su ganka da sauransu shine abin nan ba. Cikin ɗakinka ka social media wa'azuzzuka. Ina jan hankulan malamanmu ko ba yaushe, a ɗakinka, a inda kake zaune, minti 1, 2 ya ishe ka, ka ɗan ɗauki wayanka ka buɗe ka gabatar da wani nasiha. Idan ka sake shi, ba Najeriya nan kawai zai saya ba. Yanzu maganan da zan faɗa a nan, in dai ba wani ne ya ɗauki ba, ya saura a nan. Amma idan ka yi a ɗakinka kai kaɗai ne ka sake, to duk duniya za a same ka. Sannan kuma muna da wasu matsaloli da muke fama da shi ko ba yaushe. Galibi muna neman inda za mu samu mu ɗora ma wani laifi, ko kuma a'a, mun iya gyara. Kamar mutum ne mai kallon ƙwallo, ya fi ɗan ƙwallon gane inda kurakurai yake. Sai ka ga yana zaune kan katanga yana haka, kai wane da na ci. Da an tashi wa'azi nan, mutane abin da za su rinka bugawa, malam, wa'azuzzukan da aka yi, me yasa ba a ɗauki ba? Ai da an ɗauki da mun ƙaru, ba mu ga wa'azi kaza ba, ba a ɗauka. Ga wayoyi a hannunku, me ya hana ku ɗauki? Yanzu da wani mashirmaci ne mawaki ya zo a nan, mutanen da za su kunna wayoyi su tsare shi gaban shi suna ɗauka suna da yawa. Za su tsare su da ɗauki a ajiye recording ne ma waken banza, an cike tebur da wayoyi domin a yi recording abin da za a yi na abin nan. Amma mu ma a matsayinmu na almajirai muna son mu saurari wa'azi. An malam wane ya zo zai yi wa'azi, ka yi recording in kana wa'azin kake kana buƙatar wa'azi, kuma yana da kyau a yi recording din. Ba lalle ba ne wai kuna jiran wai sai ƙungiya ta je ta sayo kayan recording an zo an tara nan an aje. To mu kaddara inda an ce babu abin nan, me ake cewa ne? Ba haɗuwa wurin wa'azi, akwai lockdown. To maganar recording ina zai amfana? To kaga kenan abin da ya kamata mu karanta kenan, a ga mutane suna da sha'awa, za a yi wa'azi, wane ya aje wayansa, wane ya kunna wayansa, wane ya saurara abin nan da sauransu. Haka kuma ainihin malamai ɗin masu wa'azi. Ba za ka zo wa'azi kana jiran ka samo wani ya zo ya rikodin wa'azinka ba. A ina laifin wane, ga waya na ka ba wani ɗan agaji, ƙwararru ne ya agajin nan da kake ganin su, ƙwararru ne. Ka ba da wane gashi a ɗauki min wa'azi, wa'azinka ne sai a ɗauka ma sai ka yada. Ga Sani Alkanawi, kun ga alaman social media abin nan, coronavirus abin da ta karantar da shi. Kamun coronavirus ai baka da abin nan. Amma yanzu duk inda ka bi social media, ina ne, duk kafafen duniyan nan za ka samu. Yanzu Sani na imani da ya buɗe zai yi karatu, yana sake karatunsa, sai ka samu mutum sama da 3,000, 4,000 sun yi comment a kansa. Me yasa? Yau da kullum ne, ba lalle ba ne mutane anguwanka su saurari wa'azinka. Yana da kyau mu tashi daga wannan ainihin yanayin da muke cikinsa zuwa ga ainihin yanayin da zamani yake cikinsa. Maimakon mu cike wayoyinmu da sauraron wasu abubuwa daban-daban, duk yanzu kowa wani ka tambaye shi duk abin da ya faru a yau zai ce na gani a Facebook, Na gani a Instagram, na gani a YouTube, na gani a menene, na gani a menene, na gani duk duniya kullum yana ne yana yawo, yana kalle-kalle. To yanzu wa'azuka alhamdulillahi an samu ci gaba, ba wai ba samu ba, amma ainihin ƙoƙari da masu karantarwa da masu sauraro yana da kyau a kai irin wannan abin nan matsayi cewa mu ma wayoyi da yake hannunmu kada ya zama wayoyi ne na shirme, wayoyi ne na yada ɓarna ko karantan ɓarna. A'a, wayoyi ne na mu yi rikodin alkhairi a cikinsa kuma mu yada alkhairi a cikinsa.